Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda muka sani, a wannan tasha mai albarka muna kawo abu kala-kala. Wannan ya danganta da abubuwan da za su amfana da mu baki ɗaya. So insha Allah a yau bidiyon mu za mu yi bidiyo ne yadda mutum zai cire tracking ID, duba da new update da Twitter suka yi. Wannan yanzu idan kai copy link naka, mutane idan suna so za su yi maka engagement, ko kuma wani project sun ɗauke ka aiki, kana submitting aiki. So yanzu idan baka cire wannan ID, baka cire wannan tracking ID ɗin, kana sa username ɗinka, so su project ɗin ba za su iya zuwa wannan posting naka su ga me kai ba. So musamman wanda muke aikin Amplify, wannan suna facing wannan problem ɗin. In suka yi submitting sai su ga an ce "Username is not found." So wannan idan mutum ya yi haka, idan yanzu na nuna yadda mutum zai yi, so kana submitting Allah yadda za su karɓa. So da farko me za ka fara yi? So sai ka je gurin da kake so za ka saka shi wannan, za ka yi editing wannan link ɗin da idan ka ɗauko. So ni abin da zan yi shine idan na zo zan yi editing link ɗin a cikin note. Kun gane? So mutum zai iya editing na user na shi wannan link nashi a WhatsApp ko kuma a wani abun. So amma ni zan yi ne a nan cikin note. So abin da za ka fara yi na farko shine, so sannan kuma ka sani, kamar yadda na gaya muku, idan kana wani project aiki, musamman wanda kake submitting, musamman wanda suke aikin STON.fi ko kuma suke aikin Amplify da sauransu, in dai aiki ne kake na submitting, wannan in dai baka cire wannan tracking ID ɗin, so yanzu ba za a iya tracking, ba za a iya shiga wannan aiki da kai ba domin a gano wannan aikin da kai. So yana da kyau mutum ya tsaya ya kula, ya kama cire wannan tracking ID ɗin, ya sa username ɗin shi. So shine shi wannan project za su iya accessing na wannan Twitter posting da kai. Amma zarar idan baka cirewa kana sa username ɗinka, so ba za su iya tracking ko kuma su yi ga wannan aikin ba. Wannan za ka iya losing, ba za su biya ka ko cika ba. So da farko abin da za ka yi, kamar yadda na ce, za ka zaɓi inda za ka yi editing na shi kan shi a link ɗin. Wannan ni zan yi editing nashi a nan note ne. So mutum sai ya zaɓi yadda zai yi. So da farko abin da za ka yi, sai ka samu gurinka da za ka yi editing. Ni gashi zan yi a nan. So abin da za ka yi yanzu, sai mu komo, sai mu je cikin Twitter X. To gashi sai mu danna. So bacin mutum ka danna, abin da za ka yi sai ka danna, sai ka shiga nan, sai ka danna profile naka. So sai ka je sai ka ɗauko posting ɗin da kake so za ka yi irin like za ka yi submitting aiki ne, ko kuma za ka yi tura a wani group da kuke yi engagement, ko kuma kuke yi engagement, ko kuma za ka tura wani dai ya ga wannan posting ɗin, ko kuma project za ka tura musu, za ka je ka yi submitting aiki naka. So abin da za ka yi, sai ka danna gurin nan wajen share. So bacin haka sai ka yi copy link. Idan mutum ka yi copy link, sai ka koma cikin nan. Ni na gaya muku a cikin nan zan yi cikin note ɗina. So sai mutum ya haka, sai ka paste link ɗin. So abin da za ka yi in ka paste link ɗin shine, idan kuka duba idan guri https./.x.com, sai kuma /ai ɗin nan /status, sai wannan lambobin. To abin da za ka yi, wannan gurin, wannan i ɗin ita mutum za ka goge. In ka goge, so sai ka sa username naka na Twitter. To ni username nawa na Twitter shine Oz Mr. King, shine username. So idan mutum bai san yadda username nashi yake ba, so bari mu koma cikin Twitter ku gani. Za mu koma cikin Twitter. So idan wanda bai san Twitter username nashi ba, za ka zo nan gurin, nan gurin gashi, gashi nan gurin gashi, kun gani, gashi nan @OzMrKingX. So shine username nawa. So kowa haka nashi username nashi yake, kowa daban-daban. So da abin da za ka yi kamar yadda na faɗa shine, idan ka zo, zan daɗa sawa, daɗa nuna muku shine, idan ka zo abin da za ka yi sai ka cire wannan i ɗin nan. Kun gane? Ina yi ne yadda kowa zai gane. Sai ka cire ka sa username na. Kun gani?
Kun ga wannan shine username na. So kun gani, so kana yin haka, in ka je ka tura wani a WhatsApp ko kuma a Telegram ko kuma wani aiki da kake yi, so definitely da sun mutum ya yi accessing, zai iya zuwa ya ga wannan posting naka da kai. Amma zarar baka cire wancan I ɗin ba, ka sa username naka, yanzu Twitter ba za a iya tracking aiki naka ba. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Fatan Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu. Sannan kuma duk wanda yake da tambaya ya yi mana a comment section, in Allah ya yarda zan ba shi sa'a. So subhanaka Allahumma, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.